Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba 22 ga watan Disamba na shekarar 2021. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanan labarai.
Amurka ta fitar da sabbin dabarun yaƙi da annobar Omicron. Ana ci gaba da fuskantar barazanar mahaukaciyar guguwar typhoon a Philippines. Aikin jarida na ci gaba da fuskantar babban ƙalubale a Afghanistan.
Kanan labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari wani yanki na jihar Kebbi.
Da suka shigo mu, in gaya maka nan, suka wace kowa, suka dinga halbe-halbe, wallahi suka faffasa shaguna, sannan mashina da shaguna.
To sai dai masana harkokin tsaro a Najeriya na ganin haɗa kai ga 'yan ƙasar ne kaɗai zai samar da zaman lafiya.
Abubuwa ba daidai suke tafiya ba. Akwai mutane da suke kashe kuɗaɗensu a kan ƙirƙiro fitinu, kuma alama suna samun galaba daga abubuwa irin makamai da suke da hanyoyinsu zuwa Afirka.
Haka kuma muna ɗauke da rahoto kan ziyarar gaisuwar mutuwa da gwamnan jihar Kano ya kai wa abokin hamayyar siyasarsa. Sannan kuma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ya shirya kuma zai gabatar, amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da asuba, tare da fatar an wayi gari lafiya. Shugaban Amurka Joe Biden ya fitar da wani sabon shiri na haɗin gwiwa a jiya Talata don yakar cutar sankara ta coronavirus Omicron, tura ma'aikatan kiwon lafiya na tarayya zuwa asibitoci na gajeren lokaci da samar da rigakafi, kayan aiki ga likitoci a duk faɗin ƙasar, tare da ba da kyautar abun gwaji na cutar kusan miliyan 5 ga Amurkawa. Biden ya ba da cikakken bayani game da shirin nasa a cikin wani jawabi da ya yi daga fadar White House, yayin da adadin sabbin kamuwa da cutar coronavirus a Amurka ke ƙara hawa sosai, tare da samun adadin mutane da suka kai 143,000 a ranar Litinin, tare da wasu mace-mace fiye da 1,300. Kusan kashi 3 cikin 4 na sabbin kamuwa suna da alaƙa da bambance-bambance na Omicron mai saurin yaɗuwa. Amma Biden ya ce mutane da suka yi cikakken rigakafi, musamman waɗanda suka sami ƙarin allurar rigakafin karo na uku, za su iya yin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara mai zuwa cikin aminci tare da dangi da abokanai. Yanayi na ƙara taɓarɓarewa a tsakiyar ƙasar Philippines kusan mako guda bayan da wata mahaukaciyar guguwa mai ƙarfin gaske da ta afkawa ƙasar. Gwamna Arthur Yap na lardin Bohol na tsibirin ya faɗa a jiya Talata yayin wata hira da gidan rediyon ƙasar cewa lardin da ke fama da bala'i na fama da ƙarancin kuɗaɗen gaggawa na siyan kayan abinci da ruwan sha ga dubban ɗaruruwan iyalai. Gwamna Yap ya yi kira na sirri ga shugaban ƙasar Rodrigo Duterte, yana mai cewa idan har ba zai iya aika musu da kuɗaɗen abinci ba, to ya kamata ya tura da sojoji da 'yan sanda, saboda a ƙarshe za a iya yin wasoso na dukiyoyin al'umma. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. Wani sabon bincike ya nuna cewar akalla kashi 40 cikin 100 na kafafen yada labarai a Afghanistan sun ɓace, kuma sama da kashi 80 cikin 100 na mata 'yan jarida sun rasa ayyukansu tun bayan da ƙungiyar Taliban mai kishin Islama ta ƙwace iko a ƙasar a tsakiyar watan Agusta. Ƙungiyar 'yan jaridu ba tare da iyaka ba ta gudanar da bincike tare da abokiyar aikin ta cikin gida da ƙungiyar 'yan jarida mai zaman kanta a Afghanistan, tare da fitar da sakamakon ajiya Talata game da yadda ake samun koma baya a kafafen watsa labarai na ƙasar Afghanistan.
To kafin Yusuf ya sake da labarai, za mu leƙa Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da tayar da hankalin jama'a ta hanyar har-haren ta'addanci, musamman arewa maso yammacin ƙasar. 'Yan bindiga ɗauke da makamai ne suka afka wasu al'ummomi a jihar Kebbi, inda suka tarwatsa jama'ar ƙauyukan yankin Ngaski. Daga Kebbi, Muhammad Nasir ya haɗo mana da wannan rahoton.
Hare-haren ta'addanci na ci gaba da ɗaiɗaita yankunan arewacin Najeriya, musamman a yammacin ƙasar, duk da nasarar da ake hangen an soma samu a fafatawa da maharan a gabacin Sokoto. Wannan karon maharan sun dira ne a wasu ƙauyuka na jihar Kebbi, inda suka ci karensu babu babbaka a yankin Ngaski. Na zanta da wani ganau wanda baya so a ambaci sunansa, inda ya bayyana cewa.
Bayan minti 30 haka duk sun mamaye dajin garinmu. To bayan sun zo nan, suka zo suka tare hanya, sun kai minti 30 sama hanya, saman titi ne nan suka tare mutane. Akwai wanda suka anshi 300,000, akwai wanda suka anshi 50,000. Ni ina laɓe cikin gida, ina jin suna bugun shi, wani na faɗin a kashe shi, wani na faɗin tun da an samu kuɗi gare shi kada a kashe shi. Daga nan sai suka buga mai ƙotar bindiga, sai ya faɗi ya mena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce sai guda ce cikin su, mu kaka gwada ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka zo nan suka yi ta halbe halbe, suka yi halbe halbe, suka wace, kowa ba kowa, kowa ya wace. Suka fashe shaguna, suka ɗibi wayoyi, suka ƙara fashe shaguna, suka ɗibi kayan sanyi.
Har wayo na zanta da wani wanda ya tsallake fadawa tarkon maharan, wanda shi ma baya so a ambaci sunansa.
Da suka shigo Kimo, in gaya maka nan, suka wace kowa, suka dinga halbe-halbe, wallahi suka faffasa shaguna, sannan mashina da shaguna. Wallahi shagunan da yake da jini, ina da yara a nan sun yi 20 a Kimo, suna da shaguna gaba ɗaya an babballe su. Ko fiye wata wallahi abinci ma yanzu haka wuya yake yi a Kimo. Sai dai su cika kayan sanyi, abin da suka ga dama, duk abin da suka zo cikin firgin kwashewa suke yi gaba ɗaya. Sannan gaskiya in suka ishe yara 'yan mata gaban ka za su lalata da su. Yanzu haka ni wallahi da nake maka maganin nan, ina jin bindigar su da nake na daga na salin, sai ne yamma sai na samu wani rami na zinari, sai na shige ciki. Shine kaga ka same ni a waya, amma kingin wayoyi duk an kwakwace.
Bayan wannan ta'asar da suka tafka, haka ma sai da suka kwashi shanun jama'a waɗanda har yanzu ba a san adadinsu ba.
Ina nan idan aka ce min ga mutanen nan za su shigo, an ji karan halbe-halbe wajen kolo. Sai zan je wurin bisa can, Allah ya sa kamin kai can sun riga ni kaiwa can. Ko da na ce na kiri yaro guda wurin bai isuwa, kawai sai ce ya Alhaji an hanke shanu.
Kamar shanu nawa an ka ansa ga hannunka?
Yan nan za su kai na 60 ha.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun. Kakakinta a jihar Kebbi ya ce zai bincika, amma dai kawo haɗa wannan rahoton ban ji ba daga wurinsa. Yanzu dai babbar fargabar jama'a bata wuce rashin tabbas ba, da yake ko a watan nan baya da mahara suka fara shiga yankin nasu, sun ci gaba da shiga har lokacin da suka sace ɗaliban makarantar sakandaren birnin Yawuri, waɗanda har yanzu wasu daga cikinsu na can hannun maharan. Akan haka ne ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Yawuri, Shanga da Yan Gaski, Dr. Yusuf Tanko Sununu yake cewa.
Don haka muna kira ga gwamnatin tarayya, kamar yadda na taɓa fitar da wani kuduri a majalisa, akwai buƙatar a samar da jami'an tsaro na dindindin a wannan wajen, saboda duk lokacin da aka samu wannan farmakin sai sun yi ƙoƙari sun shigo sun kawo wannan. Haka kuma labarin da nake samu, gwamnatin jiha tana ya ƙoƙarinta da ganin cewa an kai jami'an tsaro.
Lamarin rashin tsaro dai arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙalubale, ko an fara tarba wani wuri sai wani wurin ya rincaɓe, abin da ke nuna cewa wataƙila sai an yi da gaske kayan a magance matsalolin baki ɗayansu. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Muhammad Nasir. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC, inda yanzu agogon muke cewa ƙarfe 12:09 na dare. Yanzu dai ga Yusuf ɗauke da ƙarin wasu labaran.
Ƙasashen Poland da Lithuania sun goyi bayan Ukraine wajen yin kira ga ƙasashen yammacin duniya da su gaggauta ƙaƙabawa Rasha takunkumi saboda yawan sojoji da ta girki a kan iyakar Ukraine, yayin da ake fargabar mamayewar Rasha. Shugaban ƙasar Poland Andrzej Duda, shugaban Lithuania Gitanas Nauseda da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky a ranar Litinin sun yi kira ga ƙasashen duniya da su ƙara azama kan tarayyar Rasha saboda ci gaba da cin zarafi a kan Ukraine. A cikin wata sanarwa da shugabannin suka fitar bayan ganawarsu a tsaunin Kafateniya na Ukraine, sun sake yin kira ga Kremlin da ta ɗaiɗaita lamarin ta hanyar janye sojoji daga kan iyakokin Ukraine, duk da cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden Ya gargaɗi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a farkon wannan watan cewa Rasha za ta biya wani mummunan farashi idan har ta mamaye ƙasar Ukraine da tura ɗaruruwan tankunan yaƙi, manyan bindigogi masu sarrafa kansu da kuma dubun dubatan makamai, kuma ba ɗauke dubban sojoji a yankin ba, in ji majiyoyin tsaron ƙasashen yammaci. Ɗaruruwan 'yan asalin ƙasar Guatemala ne suka ɗage shingaye da suka saka a wata babbar hanya a ƙasar a jiya Talata, bayan da aka cimma matsaya kan tattaunawa don warware rikicin ƙasa da aka kwashe tsawon shekaru ana zub da jini. A ranar Litinin, 'yan ƙungiyar Mayan Kekchi sun tare hanyar Inter-Americana da akwatunan mutane 11 daga cikin 13 da aka kashe a wani kisan gilla a ƙarshen wannan makon, inda aka kashe yara huɗu masu shekaru 5 zuwa 16 bisa zargin su da ɗaukar adduna. An ɗage shingayen ne bayan wata yarjejeniya tsakanin mazauna garin da suka je birnin Guatemala don ganawa da jami'an gwamnati da kuma ƙoƙarin fara tattaunawa kan wata iyaka da doka tsakanin al'ummomin biyu masu gaba da juna. Za a fara tattaunawa a farkon rabin watan Janairu, inda za a tattauna batutuwa kan iyaka, in ji Mateo Zuper, shugaban al'umma daga gundumar Santa Catarina da ke rikici da makwabciyarta Nahuatl.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Madalla. Har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda a yayin kaddamar da wani taron neman hanyoyin wanzar da zaman lafiya a Najeriya da ƙungiyar neman zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa wato AUFA ta yi a birnin tarayya Abuja. Wasu masu faɗa a ji sun bayyana cewa ya kamata ne duk wani mai kishin ƙasa ya ba da gudunmawa wajen samar da tsaro a Najeriya. Wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta haɗo mana da wannan rahoton daga Abuja.
Batun neman mafita da dabarun magance matsalolin tsaro baki ɗaya a arewacin Najeriya abu ne da ke ci gaba da jawo muhawara tsakanin masu faɗa aji, masana tsaro, matasa da sauran al'umma, musamman a baya-bayan nan da 'yan bindiga ke kashe-kashen mutane da ba su ji ba su gani ba, lamarin da ake ganin yana neman ya gagari gwamnati duk da ƙoƙarin da take cewa tana yi don magance su. Manjo Hamza Al-Mustapha tsohon babban jami'in tsaro ne ga marigayi shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Sani Abacha daga shekarar 1993 zuwa 98, kuma masanin tsaro ne da ya fice a aikin tattara bayanan sirri.
Wato lokaci ya yi da dukkan wani mai kishi na Najeriya da Afirka da kowa ya miƙe a kafarsa ya riƙa ba da nashi gudunmuwa. Abubuwa ba daidai suke tafiya ba. Akwai mutane da suke kashe kuɗaɗensu a kan ƙirƙiro fitinu, kuma alama suna samun galaba daga abubuwa irin makamai da suke da hanyoyinsu yanzu a Afirka da ƙwaya kala-kala da kuma irin waɗanda ake kaiwa suna amfani da shi, ya nuna kenan cewa daga ƙarfin da suke nuna ya fara fin ƙarfin dokokin ƙasashen Afirka da muke gani, musamman a Najeriya.
A yanayin da Najeriya ke ciki dai, duk sassan ƙasar kama daga arewa, yamma, gabas da tsakiya na fama da taɓarɓarewar tsaro ne, kuma shugabanci na gari da zai kula da duk ɓangarorin ƙasar da daidaito a rabon albarkatun ƙasa na daga cikin mafita da za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalolin, in ji John Shishi, ɗaya daga cikin masu fafutukan neman zaman lafiya a ƙasar.
Every corner of this country we have a security challenge in the north, in the north central, in the east, and in the west. And I looked at several issues. I highlighted the need for good governance as a panacea for peace in every society.
A daidai lokacin da ake zargin cewa matasa ake amfani da su wajen aikata miyagun laifuka a Najeriya, Comrade Abubakar Melato da ke zaman babban jagora a ƙungiyar matasa masu rajin wanzar da zaman lafiya da yin sulhu a cikin al'umma ya bayyana cewa.
Lalle akwai buƙatar mu gyara ainihin zamantakewar mu, wanda a wannan matakan mun ɗauki matakai na ganin 'yan siyasa ɗin nan sun daina amfani da matasa domin yin abin da shafi bangar siyasa da wani al'amari wanda bai kamata ba, musamman ba su ƙwaya wanda Muka yi yaƙi da wannan, kuma muka gaya wa matasan nan cewa idan 'yan siyasan nan suka kira su su ba su ababen maye, su gaya musu su ba su 'ya'yansu su je da su, ko kuma idan suka tura su su yi wani ta'addanci, su sa 'ya'yansu su shiga gaba domin su su bi su.
Shi ma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kankiya, Ingawa da Kusada a tarayyar Najeriya, Abubakar Yahaya Kusada, ya tofa albarkacin bakinsa kan lamarin na tsaro.
Ita harka ta tsaro wata harka ce mai sarkakiya ƙwarai da gaske. Shi ya sanya muke ganin cewa duk wani guri da za a taro a yi magana kan yadda za a samar da zaman lafiya kuma inganta harkar tsaro, to muna da haƙƙi mu halarci wannan gurin kuma mu ba da irin gudunmawar da muke ba da.
A matsayinta na uwa, Sarauniya Amina Tamitofai Ajayi ta ce matasan Najeriya na buƙatar kulawa ta musamman tare da nuna musu ƙauna, sakamakon yadda wasu daga cikinsu ba su tashi da sanin waɗannan muhimman abubuwa ba a gidajensu.
Young adults, they are beat, they need love and attention. And for me, at this stage of my life, I'm ready to do my little quota. When there's peace, there's unity.
Masana tsaro da sauran masu ruwa da tsaki dai na ci gaba da yin kira ga gwamnati da ta fitar da sabbin dabarun kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ƙasar da kuma tabbatar da damawa da duk 'yan Najeriya da daidaito don cimma nasara a yaƙi da ake yi da miyagun iri da ke ta'addancin kashe-kashen al'umma ba laifin tsaye balle na zaune a ƙasar. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima Abdulra'uf. To daga Abuja sai jihar Kano, inda lamarin siyasar jam'iyya mai mulki ke ci gaba da samun tarnaƙi. Sai dai wani sabon abu da aka gani kuma ya ɗauki hankali shine ziyarar jajantawar mutuwa da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kai wa tsohon gwamnan jihar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, har gidansa. Shin hakan yana nufin an sasanta kenan? Wakilin mu a Kano, Baraka Bashir, ta jiyo mana ra'ayin Kanawa kan wannan batun.
Kimanin tsawon lokaci kenan tun bayan da dabi ya shiga tsakanin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje sakamakon saɓani da aka samu na siyasa. Wannan dabi dai ya ɗauki tsawon lokaci ana ta cece kuce tsakanin mabiyan Kwankwaso da na Ganduje. Sai a ranar Talatan nan ne Gwamna Ganduje ya kai wa tsohon gwamna Kwankwaso ta'aziyya na rasuwar ɗan uwansa da ya yi, har ya ziyarci kabarin mahaifin tsohon gwamnan. Wannan lamari dai ya janyo cece kuce tsakanin al'umma na kila hakan zai zamo sanadiyar shiryawar manyan jigogin 'yan siyasan biyu. Ga kuma abin da wasu al'umma ke cewa dangane da ta'aziyar da Ganduje ya kai wa Kwankwaso.
Amma gaskiyar magana, bana tunanin cewar za su iya haɗuwa a inuwa ɗaya. Sai dai kuma da yake ita siyasa wani abu ne, wani game ne da yake a bebai, ba kowa ne yake fahimtar shi ba. Yanzu buƙata kawai, kasuwar buƙata za ta iya haɗa sa inuwa ɗaya, amma bana tunanin wannan gwanin da wancan madugun za su haɗu a wata inuwa in dai ba ta biyan buƙata ba.
Sai ga sun kulla kayan su, mutanen kansa a haɗe yake. Mu talakawa mu ake rarrabawa kai, amma idan mu masu hankali ne kuma mun lura, to sai mu gyara, sai mu duba a cikin su waye kamata mu zaɓa.
Ya je ne don ya nemi sulhu, ko yana ganin hakan zai ɗan yi mashi tasiri gaba, saboda yana da buƙata a gabar take tunkaro shi ta zaɓen 2023.
Mun zanta da shugaban karamar hukumar birni wanda yake dan jam'iyyar APC, Alhaji Fa'izu Alfindiki, wanda yake babu maki na dindindin a fannin siyasa.
Kamar yadda mai girma wani faɗa, babu wani makiyi na dindindin a siyasa. Duk abin da ke gani magana ce ta buƙata, ka zo da buƙata, na zo da buƙatar tawa, a shine ake samun na clash na interest. Amma lokaci yayi, ba za ka taɓa cin alwashi a siyasa ka ce ba zan taɓa shiryawa da wannan ba. Ba a cin alwashi haka a siyasa. In aka yi juyin waina waje na ce ga kun zo kun zauna a waje ɗaya.
A ɓangaren PDP kuwa mun zanta da mai kula da cibiyar labarai na Kwankwasiya, Sunusu Bature Dawakin Tofa, wanda ya ce ba sa fatan hakan ya zama sila na shirin nasu a fannin siyasa.
Wannan ziyara za mu iya cewa kawai dai ya fita hakkin musulunci domin ya kawo ta, amma abin dubawa shine lokacin da mahaifin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya rasu, me yasa bai zo masa irin wannan ziyara ba? Yanzu ko da yake ruwa ya ci shi, kinga ya zo domin neman maslaha. To idan haka ne, an ce a sulhu khair, amma dai mu ba ma fatan daidaitawa musamman akan abin da shafi harkokin siyasa. Amma a matsayin na musulmai, su ma'amala, su ziyarci juna, su duk abin da za su yi, amma a siyasance dai ba ma fatan ƙara haɗewarsu. Kuma wannan ya nuna cewa kawai yana yin wani abin ne ba dan Allah ba.
Kamar yadda masu fashin baki kan ce a siyasa babu aboki ko makiyi na dindindin, lokaci ne kadai zai tabbatar da hakan. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
To a gaida Baraka Bashir. Har yanzu da an tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Hausawa kan ce waiwaye a ran tafiya. A yayin da shekara ta 2021 take ban kwana, shirinmu na yau bita ne akan wasu muhimman abubuwa da muka kawo muku a cikin shekarar. Jama'a, Assalamu alaikum. Shirin Baki Mai Yanka Wuya na farko a shekarar nan ta 2021 da ke ban kwana ya kawo muku yadda 'yan Najeriya suka bayyana cewa ba za su taɓa mantawa da shekarar da ta shuɗe ta 2020 ba, saboda abubuwa da dama da suka faru a cikinta. To amma kafin nan, a jamhuriyar Nijar an waye garin shekarar ne da sakamakon zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar, wanda ya sami kyakkyawan yabo a duk faɗin duniya. Ga yadda shirin ya kasance. Ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, Bazoum Muhammad, shi ne ke kan gaba da kashi 39 cikin 100 na sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar 27 ga watan Disamba da ya gabata. Tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman ya sami kashi 17. Tsohon Firayim Minista Sani Umaru ya zo na uku da kashi 9, yayin da ɗaya tsohon Firayim Minista Albadé Abouba ya zo na huɗu da kashi 7 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A yayin da ake shirin fafatawa a zagaye na biyu tsakanin Bazoum Muhammad da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman, tuni da wasu jam'iyyun adawa suka bayyana shirinsu na marawa ɗan takarar jam'iyyar PNDS mai mulki, wato Bazoum Muhammad, a zagaye na biyu na zaɓen. Salisu Muhammadu Habi shine shugaban jam'iyyar ADN Fusaha, ya kuma bayyana matsayar tasu a yayin gangamin jam'iyyun ƙawancen marawa Bazoum.
Muna ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya kama wannan dandali yau saboda mu wallafa wani jawabi ga zuwa ga magoyan bayan jam'iyyun nan namu guda kusan 50 da suka goyon baya ga shugaba namu Bazoum Muhammad, saboda a tabbatar ma shi shi samu rikon ƙasar ga gaba ɗaya ta Nijar.
To sai dai Ibrahim Mamman na jam'iyyar MPN Kiishin Ƙasa, kuma mamba a ƙawancen jam'iyyun hamayya na CAP 2021, ya ce bar ma batun nuna goyon baya, suna nan ma suna nazarin hanyoyin ƙalubalantar sakamakon zaɓen na farko, inda ya ce a yanzu ma za su ƙara tamke ɗamara.
Za mu gani tare da ma'aikatanmu waɗanda ke iya bi sau da kafa ya ne sahihancin wannan sakamako, kuma wane korafi za mu iya yi zuwa ga wajen kotu.
To akwai alama sai an je zagaye na biyu, wanda abin da ke nufin har yanzu da sauran fafatawa tsakanin jam'iyya mai mulki, dan takarar jam'iyya mai mulki da kuma ɗaya daga cikin 'yan takara na ɓangaren adawa CAP 21.
Wannan ai albishiri ne mu za ma mutane. Mu abu ne wanda da mun san da shi. Amma yau zahiri al'ummar Nijar ta gwada mutane da al'umma ce mai mutunci. Duk abubuwan da aka yi saboda wannan wuce da aka so a yi da ƙarhi a ta yi zagaye na farko a kada duka jama'a 'yan Nijar. Al'ummar za mu ta yi tsaye, ta kiya, ta ce sai da aka yi, sai an je zagaye na biyu. Wannan abu albun alfahari ne gare mu. Muna gode ma al'ummar Nijar, muna so yadda suka yi tsaye suka tare, muna so su yi da aiki, kowa ya haɗa ƙarfin shi. Wanga mugu abu da muka gani ya tsaya daga nan, wanga iko yadda aka ɗauko shi ake so a ci gaba da shi, a murƙushe wanga iko wanda ke son ya tabbatar da zalunci da ikon nawa sai nawa, ni sai iyana. Saboda in kun dibe su, duk wanda kuka gani jagora, akwai ɗan shi, akwai ma'ayin shi ko ƙanin shi wanda suka shirya wanda za su gadon ƙasar ka.
Ina batun maganan haɗaka da wasu jam'iyyu zuwa zagaye na biyu?
A wannan ai za ka saurara aka ce, tun da yanzu ne muke, yanzu da aka huddo shi, aka huddo sakamakon wannan, deja akwai kasan CAP 2021, kuma akwai UPP. Wa'annan in ka dibi abun da suka samu, ƙuri'un da suka samu ya limka abun da shi ɗan takarar Shugabancin ƙasa na jamhuriya mai mulki ya samu. Kenan muna iya cewa in an dibi wannan abun, lalle kamar ma sun haɗu.
Duk duniya da ya ta jinjina wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan yadda ta gudanar da zaɓen na bana. Ga kuma ta bakin mataimakin shugaban hukumar zaɓen ƙasar ta CENI, Dr. Aladuwa Amada, jim kaɗan bayan fitar da sakamakon zagayen farko na zaɓen.
Wannan zaɓe shekara 3 kenan muke tsara shi. Cikin wannan shekara ukun babu tirsasawa da ba mu gani ba. Sai mu ce ma hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi yankon jini, tunda mutane da yawa kan 'yan siyasa, kan 'yan ƙasa zamna gari, mutane da yawa sun yi imani ke wannan zaɓen na ɗaya ba mun iya tsara shi ba, kuma na biyu ko mun tsara shi ba mu san shi ba ce ba. Mai da ikon Allah kuma ya ba mu kuzari kamar inda muka ce muka tsara wannan zaɓe. Don ku saboda wannan sai mu ce alhamdulillah, sai mu ce mun gode ma 'yan ƙasar Nijar 100% don mun kire su su huto su zaɓi wanda suke so, kuma da ikon Allah sun huto sun zaɓi wanda suke so, tunda alƙalin sun gwada cikin kashi 100 kashi 69 suka huto suka yi zaɓe. Ina tamani a inda na sani ba yau ba nake cikin harkokin tsara zaɓe, ba a taɓa samun wannan kashi ba na tururuwan mutane wanda suka fito suka yi zaɓe.
To a Najeriya kuma, a yayin da shekara ta 2020 tuni da ta zama tarihi, 'yan Najeriya da dama na bayyana cewa ba za su taɓa mantawa da ita ba, musamman saboda wasu ƙalubale na musamman da suka fuskanta a cikin shekarar. Masani halayya da zamantakewar ɗan Adam, Farfesa Tukur Muhammad Baba ɗan iyan mutum biyu, ya tabbatar da tunanin na 'yan Najeriya akan shekarar ta 2020.
To, na daidai ba ma kawai cewa ba mu taba ganin irinta ba, ni zan taimaki 'yan Najeriya da cewa Allah kada sake nuna mana irinta. Akwai abubuwa da yawa da suka faru da suka kusan ba za mu ce Najeriya ba, sun yamutsa duniya duka. Shi wannan shi cutar corona virus da ta fito, wato ta canza duniya gaba ɗaya. Duk wasu abubuwa da muke yi na cuɗanya tsakanin al'umma zuwa al'umma, tsakanin ƙasashe zuwa ƙasashe da sauransu, duk kaga ta juya mana hankali. Na biyu kuma, babban matsala da shi wannan shekaran da ya shuɗe ya kawo mana shine mu dai a nan ƙasan zamantakewa na zaman lafiya da kwanciyar hankali da muka rasa. Matsala da muka samu na tsirarun Boko Haram ya ci gaba. In ka wuce wannan kuma, abubuwan da suka zo, itila'in da ya zo mana na sace mutane da garkuwa da su da karɓan kuɗi, kaga 'yan ta'adda sun zo cikin ƙauye sun ƙona ƙauyuka, sun kashe wadda za su kashe, sun saci wadda za su sace, da wadda aka kora su bar wuri. Wannan abu ne da ba mu taɓa tsammanin zai zo ba. Abin kuma abin takaici shine, wato abun nan ba wai yana faruwa ba ne kawai ya dami mutane, ba alaman cewa zai gyaru. Su kuma shugabannin namu ga sunan ga sunan ne. Abin takaici shine da in kana tafiya ce Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, ana tunanin hatsarin mota. To yanzu ba shi ba ne ma kawai cewa zan tashi nan zuwa Gusau, zan tashi Gusau zuwa Zaria, zuwa Kaduna, zuwa Abuja, shin za a sace ni a hanya? In an sace mutum a hanyar nan, ba wai kawai an saci mutum ba ne, wato tashin hankalin da yake kawa dole ya tada mutane hankali.
To ko menene mafita da kuma fatan 'yan Najeriya a cikin wannan sabuwar shekara ta 2021?
Fata muke yi abubuwan da suka dami mutanen nan a samu hanyoyi da za a rage musu. In haka bai faru ba fa, muna wa junanmu, muna wa al'umma, muna wa gwamnati tsoron fushin jama'a. In har aka tura, aka dada tura mutane, tura ta kai bango, akwai abin da zai faru da bai zai wa kowa daɗi ba. Gwamnati, kamar yadda na nuna da baya, ba za ta ɗauki wannan kullum haƙurin mutanen nan na nan ba. Gwamnati ta mai da hankali wajen babban umul aba'isan abin da ke damu mutane, sha'anin tsaro. Na biyu, a samo wa mutane abubuwan da ya kamata a samo musu: asibiti, ilimi, ruwan sha da sauransu. Yaudarar jama'a da 'yan siyasa suke yi, za a muku kaza, za a muku kaza, ya kamata a sake tunani a kai.
To.
To masu sauraron mu, sai a yi mana aikin gafara, abinda lokaci ba mu kenan damar kawo muku, sai a kasance da mu a wato a ziyarci mu na yanar gizo voahausa.com domin sauraron Baki Mai Yanka Wuya gaba ɗayan shi. To yanzu a madadin duk wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Sarfilu Hashim Gumel da shirin gabatar nake cewa sai an jima da hantsi idan Allah ya mu. Salamu alaikum.